I say H hip hop. I say H hip hop.
Gani da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop da Nomis G ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada. H hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce. H hip hop kunna mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and the teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Da banka bayan ciki muke ta kariyar jiki, da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu green, mu arewa za mu dinga ba ku
Okay, to assalamu alaikum masu kallo cikin wani sabon shirin namu kenan da na H Hip Hop yau, inda muke tare da wani artist da ya kawo mana watan ziyara. Na san dama can kun saba ganin sa a cikin shirin a H Hip Hop, kuma da can su biyu ne, amma fa yau ya zo ne a shi kadai, dan ina tunanin cewa akwai abin da za mu tattauna duk a cikin wannan shirin namu na H Hip Hop, domin mu san cewa yaya aka yi to K Aros suka dawo mutum ɗaya, bacin da can mun san cewa fa K Aros watan mutane ne ma da ɗan dama, har aka dawo aka zo biyu, kuma daga biyun ma dai yanzu kuma K Aros ɗin ya dawo kuma shi kaɗai ne da cikin wani shirin. To kada ya kuma da suna dai Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka the House of Rapper, aka the House Hip Hop Ambassador, aka kai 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 kai.
Allah ya yi mana baiwa da yawa, Allah ya yi mana baiwa a garin ga ni'imomi kala-kala, ga masu kuɗin, ga masu arzikin, a hakan wasu ke kwana da yin wasu masu kuɗin ne ba su tausayi, an je neman taimako gunsu nan gun za ku ga ɓacin rai suna masu.
Okay, so this is K Aros. Yeah, the K Aros kenan. To, na san ka san da can na saba ganin dan dama, dan yawa, kuma yanzu kuma sai na fara ganin waɗansu waƙoƙi kuma da suke zuwa a kai kaɗai.
Wannan Shekaru aru aru kenan.
Eh,
Wanda da ka san asali mu shida ne. To tafiya kai kawo, ka san da yanda harkar take, ba sai an gaya ma ba.
Gaskiya.
Muka dawo mu biyar, muka dawo mu huɗu, muka dawo mu uku, muka komo mu biyu, mun kai shekara, ina ga akalla gudan shekara 14. Muna mu biyun nan. Shi ma ɗayan kawai ya kamar ba labari. ya sai ta hanya.
Shi ma sai Eh, gaskiya.
Ya dawo saura ni kaɗai.
To yanzu ka san A inda zamu je tukuna daga farko, ka san K Aros aka sani ko?
na'am. Wannan haka.
Yau amma a yau so nake tukuna mutane su dan san irin takaitaccen tarihin ka, ainihin sunan ka menene?
Sunana Alhaji ake kira na, amma Ibrahim sunana.
Alhaji. Yau.
Amma ake kira na Aji, shine aka samu Aros ɗin, ka gane?
Eh.
K ɗin kuma Kano take nufi. Daman dai asali kusan ni ne sunan. Tun asalin K Aros aka.
Na gane.
Ni ne sunan, to shine kaji yanda sunan ya faru.
To, ka san mutane dama sun riga sun san ka cikin shirin zafin waƙoƙi guda 10, suna kallon ku, kuma dama can an taɓa nuna ku a cikin shirin Hip Hop.
Wannan Sosai, Zahiri.
To yanzu kuma saboda mun ga canjin yanayi da kuma samun ci gaba da aka yi, da akwai waɗansu abubuwan da ni kaina na gani a kayi su, na ga ya kamata a saka kiranka a cikin shirin Hip Hop domin a sake tattaunawa, mu duba mu ga irin tafiyar da kai daga wannan lokacin zuwa yanzu.
Wannan haka Wannan haka.
Yawwa. So to yanzu Alhaji, watan K Aros kenan ba?
Eh.
Group ɗinku da suka dinga raguwa, suka dinga raguwa, suka dawo kai kaɗai, me ya kawo irin waɗannan abubuwan?
To
Irin ba samun haɗin kai ne ko kuma me ya
A ka san wani lokacin muna da gajen haƙuri, kuma a rayuwa duk abin da za ka yi, ba ma waƙa ba, duk wani abu da za ka yi sai kai haƙuri. Kamar wani waƙa da nake faɗa, a kwana a tashi wata ran yaro zai zama babba. Ka gane?
Gaskiya ne, Eh.
To muna mu shida, kusan a wannan lokacin komai dai ni nake, ka gane? Kuma kuɗin ba fa shigowa suke ba, amma saboda a ga an yi gaban an haye, komai ni nake. To sai wasu suke irin ɗan complain, ai ba a samun komai, kuma fa zaka ci zaka sha ba tare da ajiyunka ba, za a je za a biya duk abin da zaka. To a hakan wani ya ce ya gaji, in babu shi ba za a yi ba. Na biyar ma ya ce, kuma duk wanda ya tafi sai kaga an samu nasara. Ka gane? An samu fiye, duk wanda ya tafi sai kaga abin ya ƙara hawa. Yanzu bana na baka wani labari, kaga ban taɓa riskar nasara ba kamar wannan shekarar, tun da muke waƙa, tun da muka so mu waƙa.
Gaskiya.
Kowa ya ana mutane suna ba mu haɗin barin ma Kano. Ai ba abin da zan cewa da Kano sai alhamdulillah.
So to shine yanzu kuka dawo ku kaɗai ba da saboda to shi kuma Kebi da kuka zo ya tafi, da ina tunanin cewa ko dan ainihin iyayen shi yan Ghana ne suka tashi suka koma Ghana, shi yasa Ya haƙura da abun, ko kuɗi a'a ya duba ya ga cewa irin abin da ina ba zai kai ba ne?
addu'a kowane lokaci. Na dawo ni kaɗai. To, ka san gaskiya ba na ce ba, ban san cikin shi ba, ka gane? Kuma shi ma dai wani lokacin zaka ga dai mutum duk inda dai mutum ya kai akwai dai dan gajiya dai, tunda kai ba ubangiji bane, ka gane, da sauransu. To amma takamaimai ban san menene ya faru a can ba. Ni dai ba rigima muka yi ba, zaman lafiya. To amma akwai wasu abubuwa da suke faruwa wanda daga ni sai shi sai Allah, ka gane? Yawwa. Tunda dai ya tafi dai ba ni labari.
Ok, kuma dama to iyayen shi sun koma can duk gaba ki
Ai daman iyayen shi a can suke a zaune.
Ok, a Ghana suke.
A Ghana suke a zaune.
To me ya kawo shi nan dama shi a lokacin?
Shi kusan a nan aka haife shi.
Ok, a nan aka haifi
Ka san akwai wani lokaci da zaka ga kusan Ghana gabaki ɗaya suna ta dawowa ƙasar nan. To su tun kan ma ɗan riski wannan daman kusan suna da ɗan family a nan haka.
Eh, na fahimta.
Yawwa. To kuma sai ya zamanto wannan abin, to ƙasar suna komawa normal. Duk sai suka koma.
Sai suka cale.
Eh.
Saboda nan ɗin na dama duk yan dabaru ake.
Kuma daman ka san wani abu, aka ce haƙuri. Kamar mu yanzu ka duba a ƙasar nan, za ka ga kwanaki mutane suna ta ƙorafi. Wahala.
Wahala.
Wahala. In ka duba yanzu wannan waƙa Allah ya mana baiwa. Baka ga wani yanda ya saci biredi da sauransu ba?
Na gane, na gane.
To abin da yake faruwa a yayin da aka ɗan shiga cikin wani yanayi, ka gane, ya zamanto mu junanmu muna addu'a, muna taimakon juna, ka gane? Wani abin muna ɗora lallai sai gwamnati ta yi mana, kuma abin ba haka ba.
Kuma ya kamata a ce mu tashi da kanmu.
Da kanmu muna taimako.
mu je mu nema. Dama sai ka tashi Allah ma zai taimake ka.
Yau misali yanzu ka duba ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga mafi akasari 'yan ƙasar sun ba da haɗin kai, ka gane, bayan gwamnati.
Gaskiya. To shi kenan.
Yayin da muke na
To yanzu a nan gurin bari mu dan tafi dan hutu ne kafin cin muka dan tafi dan hutu, sai mu je mu dawo kuma sai mu shiga dan tattauna da akwai waɗansu abubuwa da suke ƙasa wanda suka faru, kuma zan so duniya ita kanta ta san da wannan abu, ko ba ka ba?
To shi. Gaskiya ne.
To masu kallo, muna tare da ku cikin wannan shirin namu kenan da na H hop, inda zamu dan tafi dan hutun takaicen rabin lokaci. In mun ji muna dan ba za su kauce ba, ko ba haka bane? Dai zauna.
Gaskiya ne, su zauna.
Eh, tunda dai muna tare da KR.
Ba zancen kaucewa, wannan haka yake.
To ba komai, ku zauna gaban talabijin.
Yeah, this is K Arrows alongside with the ADN Boy. DJ, bring it on. Yeah.
Komai ya farko zai ƙarshe.
Yeah, oh yeah.
Farko zai ƙarshe. Komai ya farko zai ƙarshe. Komai ya farko zai ƙarshe.
Yeah, oh yeah.
Zai ƙarshe. Komai ya farko zai ƙarshe.
Komai ya farko zai ƙarshe, da rarrafe yaro kan tashi. Abokai na miyo haƙuri, in dai ko za miyo haƙuri, ai ko wataran sai labari. Ba wani mai yi sai Allah. Haƙuri da rashin sa kalilan ne, komai saman ne ƙararre. Labari kan zam tarihi, tarihi kan zam labari. Yau ke aron daga nan Kano, komai ya farko zai ƙarshe.
Komai ya farko zai ƙarshe.
Yeah, oh yeah.
Farko zai ƙarshe. Komai ya farko zai ƙarshe. Komai ya farko zai ƙarshe.
Yeah, oh yeah.
Zai ƙarshe. Komai ya farko zai ƙarshe.
Anything we begin, it must have an end. Haters gonna hate, that's how they gonna end. Hey Gucci, where the hell have you been? Missing you guys, chilling with you is the best. Hey Elda, with the pipe in your hand. Only me can see what you can do. I have been in the plane with Slimy and Legend, Moha, Dudu, Abdullah, and Blackie. Storming the street with the hottest ride. That's how we run all the days, and that's what friends does all the time. Haha, Papa CD and Abdul CD, rock that cypher before I land. I can't do it all without you, Ash, and Mama Praise, that's why we roll the time. It's your boy ADN Boy pushing to the top, featured by K Arrows from Kano Town, making you girls feel so fly, trying to explore all we had. And all I can say now is one love Niger, one love Kano Town, one love mom and dad, one love to all my besties. Ah, I haven't forget my falafel.
Komai ya farko zai ƙarshe.
Yeah, oh yeah.
Farko zai ƙarshe. Komai ya farko zai ƙarshe. Komai ya farko zai ƙarshe.
Yeah, oh yeah.
Zai ƙarshe. Komai ya farko zai ƙarshe.
Aros, ni da ɗan uwana ni ne dai kun ji tambari na gefe ga ADN Boy, mu waƙar da muke ta wuce koi magana jin daɗi ya saka sauya fuska cikin abokai, kuma za ka yi cikin rayuwa kada ka manta da yan uwan kasa da abokan ka tuna kuma yi nisa.
Yo, yo, MONEY.
Kudi. Ah. Ke Aros.
Ah, alongside the hands.
Kudi.
Na na na. Money dey do things. Na na na. Ẹnu mo ṣe. Na na na. Money dey do things. Na na na. Ẹnu mo ṣe. Na na na. Money dey do things.
Kudi. Kudi. Kada ku yi mamaki da na faɗi sunana, ni ne dai Kebbi shi ne sunana, ni da kuɗi muna ta ƙaunar juna. Samari samari da mutanen yanzu, yanzu zuciya ake yi ta neman kai, dare da rana, safe da yamma zaka gani zariya da ke cikin gari ina ta neman kaina, ko ka gani zaune na tunani na wahala.
Ok, ta barkan mu dan dawowa sai mun sannan abin da za mu je da shi a nan gaba shine a aji.
Na.
Bacin kun zo kun rabu, irin shi ma wancan ya koma.
Na.
Na zo na ga kayi videos ma guda biyu, ko ba haka ba ne?
Wannan haka.
Akwai dan baiwa ne ko?
Baiwa ba.
Baiwa.
Eh.
Sannan kuma akwai ɗaya bidiyo, menene shi kuma sunan waƙar?
Ba Zagi.
Ok, Ba Zagi.
Eh.
Watan waƙa ce dai kawai tsuranta Ba Zagi.
Eh.
Ba wanda aka taba.
Ba wanda, to ai ya za ka ce ba zagi kuma ya za ka taɓa mutum?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To yanzu abin da nake so mu ji ne, ko akwai wani abu da na san jama'a za su so su san shi?
Na.
Don ko ni kaina da abin ya faru ban neme ka ba.
Eh, gaskiya.
Amma dai na so in suna da kai tukuna in ji yaya aka abin ya faru.
Na.
Kwanakin ba sana jan ci an kama ka an kulle ka.
Na.
Eh, an ce ka jima a kulle, kuma daga baya aka fito da kai kuma, amma an ce wai police ne kawai suka kama ka, ba wai wani ba ne kai karan ka ba. Ni kuma ina ɗauka cewa waɗansu ne suka kai ka ƙara ko kayi wani laifi ne aka je aka kulle ka. To shi nake son mu tattauna akan me abin da yasa suka kama ka.
In wannan za mu yi wannan magana, ka gane?
Eh.
An mun gama da tukun.
Okay, eh.
Yawa za mu tattauna wannan magana.
Eh.
Amma mu je ci gaba kan maganar da muke.
A yanzu a nan wurin ai za mu yi ta ne.
Eh, a ba matsala, za mu yi wannan magana.
No, mu yi ta yanzu a nan. Nake so kuka ban ansa, me ya faru ne? Laifi kai ne a waƙa ce kai da ba daidai ba? Ko dai a'a, dan ka san kowa na samun matsala, amma wani ma zai yi mistake din ma bai sani.
To gaskiya, ka gane, a kwanakin baya da can akwai sanda muka taba wani waƙa, Allah ya mana sakayya. Lokacin shekara kusan 10, dan ina gida a zaune aka taba zuwa ake min maganar wannan waƙar, wai a lokacin ma wasu cewa suka yi da shekaru muke sun ji mana Allah ya mana sakayya. Allah zai an jefa mu cikin kunci, ka gane, da sauransu. To tun daga wannan lokacin sai ya zamanto aka zo aka dan gargaɗe ni akan irin mu san waƙar da za mu ringa yi, ka gane? Ce to ba magana. To akwai wasu waƙoƙi da nai wanda yanzu waƙoƙin ma ba su fita ba, ka gane? Duk irin wannan kusan na yi bidiyon waƙar ma haka. To kishin kishin shine wannan matsalar ta faru.
To ni kuma abin da dinga tunani, ka san daga farko in baka manta ba, na taɓa maka maganar cewa bidiyon nan da yake nuna waɗansu abubuwa na bom na waɗansu menene, kuma ana ganin mutane suna tashi sun mutu da sauransu, yawanci ba a nuna irin wannan a bidiyon. Duk irin waɗannan abubuwan ɓoye su ake a cikin bidiyo saboda wani in ya gani hankalinsa zai iya tashi.
Kai mun yi wannan magana za
Za a iya cewa kamar kuna son a tada hankalin mutane. To daraktan da kuka aiki da shi bai gaya muku cewa ba ne ba a yin wannan abu?
Gaskiya duk imu wajen daraktoci suna kusan biyar ne, kuma imu imu muka yi wannan abu. To kusan ni ne shugaba. Ni kuma abin da yasa duba ne, dalilin da yasa na yi wannan abun, saboda a wannan lokacin ana cikin wani yanayi a ƙasar nan, a arewa, ka gane? To a arewan wani wajen ba su sani ba, irin kudancin nan ba su san me yake faruwa ba, ka gane? Abin da yasa na haɗa wannan saboda wasu in abin yayi nisa a taya mu da addu'a, duk wanda ya kalla, ka gane, ba zai so ba, zai ga a wannan tashin hankalin fa a kwana a tashi zai iya matsowa kusa da shi. Ka gane? To ka ji dalilin da yasa ne wannan abu. Kuma duk abin da zaka ga a ciki ba na gaske.
Eh, to ina zuwa, eh, na sani.
Na.
Dama ai duk wani abu da gani Duk an shirya shi domin an nuna irin mutane ga abubuwan da yake faruwa, kuma mutane dan masu cikin su.
Ba abin gaske. Za yi.
To bidiyon da su police din suka kama ka da suka zo an ja ma Okay, waɗansu mutane ne daban kawai suka kama ka akan wannan saboda suna tunanin cewa kamar ko ka taɓa wani gwamnati ne da wannan wani na gwamnati.
Wasu mutane ne. Eh. Eh, na To ai ka san bidiyon ma gaskiya ya shafi abubuwa ne da dama. In ka kalli bidiyon ya shafi waɗanda suke tashin hankali. Dan akwai gidan rediyon da ya ce min mu yi haƙuri, duk abin da ya faru sai sun plan. To da ya ji wani kalma da nake a ciki sai ya ce da Allah sun kira na ta Kano a yi haƙuri, za su yi haƙuri da sa wannan bidiyon saboda gudun matsala za ta iya afkuwa. To mu ma da a wannan lokaci, tunda akwai manya a garin nan wanda suka ringa kira ni.
Gaskiya ne.
Suka ringa abin yayi saboda nan da shekara 100 in aka ɗauko tarihi, ka gane, zai zamanto tarihi. Kuma yanzu in ka shiga irin su wannan gidan tarihi irin su Nijar da wasu ƙasashe namu haka, in ka je ka duba za ka ga labarin duniya a ciki. Da ƙasa a yanzu magana da nake ma, in ka shiga irin su Libya, in ka ga yanda suke, yanda ake karɓa abin, wallahi za ka yi mamaki.
To amma ka san abin da ke ban mamaki shine ko ni a bana ganin, bana tunanin cewa waɗansu mutane Suna da 'yancin su kama mutum su kai shi wani wuri.
Bari na gaya ma wani abu, Alhaji, ka manta wani abu guda da yake faruwa. Ake ɗaukan mutum ba a sani ba, a ce sai an kawo wasu kuɗi.
Eh, sosai.
To ba abin da ba zai faru ba.
Kidnapping kenan.
Ba abin da ba zai faru
ba. To su ai irin waɗannan ko wanda aka taɓa, misali in gwamnati ce za ta ce ka karya doka.
Kawai bari na gaya ma, yawwa, an gaya min wani abu da yake faruwa.
ba a bidiyo kaza, ba a kaza,
Duk sanda zan bidiyo, ka gane, na kiyaye.
Yawwa.
An mun wannan. Duk sanda zan bidiyo, tunda ka ga ba yanzu muka soma bidiyo ba, shekara 10 na fitar da album, shekara 10 da ya wuce. To amma sai yanzu mutane, sai yanzu abin yake dawowa, ka gane?
Gaskiya ne.
To shine aka yi min wannan. Kuma abin da suka kalla gaba fa, za a irin bidiyon da zai fi wannan.
Sosai ma kuwa. Sosai. Ai lokaci ne yake zuwa.
Yawwa.
To yanzu za dai mu dan je hutu ne ma mu dan kallo dan su abubuwa dai haka, sannan sai mu dawo. To masu kallo dai ku zauna fa inda muke tare da Aji, watan ainihin na K Aros, inda muke tare cikin wannan shirin namu na H Hip Hop. Sai ku zauna dan akwai abubuwa fa a cikin wannan shirin.
Yo, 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 MONEY.
Kuɗi. K Aros.
Alongside the hands.
Kuɗi.
Money dey do things. Ẹnu mo ṣe. Money dey do things. Ẹnu mo ṣe. Money dey do things.
Kuɗi. Kuɗi. Kada ku yi mamaki da na faɗi sunana, ni ne dai Kebbi shi ne sunana. Ni da kuɗi muna ta ƙaunar juna. Samari, samari da mutanen yanzu, yanzu zuciya ake yi ta neman na kai. Dare da rana, safe da yamma, zaka gani Zariya da ke cikin gari ina ta neman kaina, ko ka gani zaune na tunani na. Wahala ba ta sa da fasa neman na kaina. Samari ku nemo na kai. Nemo kuɗi, kuɗi, yaro nemo kuɗi, tun abu ya kusa bai zo maka ba. Kuɗi su nake gani yau duka zamani, kuɗi nake magana wannan zamani. Eh, eh, kake mata kaka mata kowa ya zuciya ya je nemo
kuɗi. Money dey do things. Ẹnu mo ṣe. Money dey do things. Ẹnu mo ṣe. Money dey do things.
Kuɗi. Kuɗi.
All I care about is money. All I dream about is money. You can see me hustle for it. You can see me working for it. That's all you dey do. Do you wanna get money? Me, something can be done, done. If you got money, me with money, with money, with money we can survive. Na money, na money, na money dey do things, things, things. Owó, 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 owó. Money kudi.
Kuɗi.
Money dey do things. Ẹnu mo ṣe. Money dey do things. Ẹnu mo ṣe. Money dey do things.
Kuɗi. Kuɗi.
Yau ikon Allah abun mamaki, komai ya koma kuɗi, mutunci ya koma kuɗi, zumunci ya koma kuɗi. Kai ne ƙarami, kai ne da kuɗi, yau ka koma kai ne babba. Ladabi da biyayya ba magana, komai ka ce ai ya zauna. In ka ce jaki ja ne, nan za ka ji amsa gaggawa.
Alajiwa aiko hadda bulu.
Kana da kuɗi baka laifi, komai ka ce yau ya zauna. Kuɗi. Allah shi ne mai badawa, Allah shi ne mai amshewa.
Money dey do things. Ẹnu mo ṣe. Money dey do things. Ẹnu mo ṣe. Money dey do things.
Kuɗi. Kuɗi.
Ẹnu mo ṣe.
Kuɗi.
Ẹnu mo ṣe. Money dey do things.
Kuɗi.
Wata shari'a ba ta ware mu gata kuma riga ta shari'a gobe.
From underground. Southside to the boys where they hustle, man. Never call names in your song, that's the other side.
Zauna matsayinka, daina tada hankalinka. Neman suna ba zagi, neman suna ba a zagi. Neman suna ba zagi, neman suna ba a zagi. Neman suna ba zagi, neman suna ba.
Okay, to masu kallo fa mun dawo cikin wannan shirin namu kenan dai na H Hip Hop, Aji.
Na.
Za mu sake dawowa ne, ka gane? Saboda na san bidiyon ba kallon sa za mu yi ba. Ko ba ka ba, amma dai akwai dan pictures.
Ba za a kalla ba?
Eh, no, ka san akwai dan pictures da za mu dan sassa mutane su domin su fahimci ma me muke magana akai ba.
Tabbas wannan haka yake.
Abu ɗaya kawai da nake so ni in fahimta shine guda ɗaya. Ka san akwai artist da dama, yaran da suke tasowa. Maimakon sun tashi bidiyo su je su nemi director wanda aikinsa ne wannan.
Zai ba su tsarin da concept da abin da ya kamata a nuna da abin da bai kamata ba. Hatta fa kalmomi da kake gani, ko a Turai ana censoring kalmomin da ba su da kyau.
Wannan haka ne.
Ina sha faɗa ma a cikin Zafafa, a ina ne, kullum ina faɗa.
Zahiri.
Duk yaron da zai waƙa ya cire wani nigga da kuke kallo, it's not allowed. Wani menene irin su F word ɗin da sauransu, it's not allowed.
Sosai kuwa.
To kaga a cikin bidiyo ma akwai gidan TV da zaka ga su dama ba irin namu ba ne na nan.
Wannan haka.
Eh, irin su Sound City, irin su wani wani ne kawai kallo ake, abin da duk aka yi recording ba sayawa ba komai.
Kawai shi za a yi Play.
Mu kuma nan sai mun duba bidiyo, sai mun yi waye. To amma akwai yaran da ba su san da wannan abin ba.
Za a yi.
Su dai kawai su yi bidiyo, ba ruwansu, kawai a nuna su kawai sun riƙe wani waye sun waye sun, kuma bidiyo ma bai yi kama da abin da suke faɗa ɗin ba. A wannan bidiyon ɗin da ya janyo maka waɗannan matsalolin ba, ko ba haka ba ne? Kai ka gane matsalar ka a cikin bidiyon?
Gaskiya na gane matsala. Zahiri, saboda abu ne ka san irin wannan abun, yayin da kake son kai abu wani lokacin, ko dai duk da dai kai ma da ina ga ka hau wannan kadamin, a yayin da kake hangen abin ka zai kyau, to babu ruwanka da hangen matsala, ka gane? Kawai burin ka yi wannan abun, ka gane? Sai da aka zaunar da ni, aka yi playing, aka fayyatar da ni wannan abu zai iya kawo matsala wannan, kuma yayin da duk wani dan uwansa ya tafi a wannan yana kallon wannan, hankalinsa zai tashi da sauran. Sai muka gane zahiri ba zaluntar mu aka yi ba a wannan abin da aka yi. Mun yi garaje, mun yi gaggawa a kai. Muka wannan muka zauna da su gabaki ɗaya, muka gane mun gano matsalan akan haka. Da haka a yanzu duk bidiyon ma da zamu ba ma in ne script, ni nake script ɗin kana, sai na kai, ka gane, an tantance kamun a soma dasa kyamara. Saboda me? Saboda gudun matsala. To a haka yanzu ina baka labari, a yanzu mutanen da suke ƙarƙashin mu suna da yawan gaske, wanda kullun gyara muke samu, kullun shawara, ya zan ne abu kaza. Tunda za ka ga in ka duba sai ka ga waƙoƙin mu kamun ma a soma bidiyo, tunda tun lokacin kan a soma bidiyo sai dai a yi a ƙasar haka, a yi recording da sauransu, za ka ji zagi ne ko kuma batsa da sauransu. To yanzu ya za a yi kai bidiyo irin wannan? Ku kanku an aka kama ku, aka ba ku play.
Gaskiya ne.
Ka gane abin? To yanzu alhamdulillah.
So yanzu kun riga kun fahimci cewa kun yi mistake.
Mun fahimci. Ahan,
Saboda ka san akwai waɗansu abubuwa da suke faruwa, za ka gani cewa a Najeriya ɗan kwanakin baya da aka ɗan samu tashin hankali da sauransu, irin waɗansu abubuwa na Boko Haram haka da sauransu. Na san mutane sukan ɗan duba, wani zai ga zai yi waƙa, zai je irin wannan abubuwan. Zan baka misali ne. Ka fahimce ni? In zaka je kalli Duniya Ina Za Mu Je na Nomis G. Ka gane? Wata waƙa ta wani bidiyo na zaga, ni ba wai Najeriya nake magana, duniya gabaki ɗayanta nake magana.
Duniyan gaba ɗaya.
Ina ne za mu je? In ka je Libya, in ka je Sudan, in ka je Najeriya, ko da ko ina fa a hargitsa ake.
Gaskiya ne.
Amma mu nan in za ka lura ma cewa ko abin da ya fi damun ma da dama da tashin hankalin da yunwa.
To ai na da magana na Nomis, abin da yake faruwa fa ko har gobe addu'an nan fa ba za mu batta ba, mun yi sakaci fa.
Duk wasu abubuwa. Gaskiya ne.
Wanda abu yana faruwa sai ka ji ana ai wane ne, ai wane ne, ai kaza, ai dan kaza, ai Allah ya wane kaza. To wannan addu'a ina za ta kai mu bayan shi?
To ka gane abin da nake gaya maka? Kaga wancan bidiyon na wannan song din na Duniya Kenan Za Mu Je ko? Message ne da dama da mutum zai je saurara ya ji. Wani ma sai ka saurara za ka yi lissafi. Abin da muke ɗaukan mawaƙi kenan yayi. Akwai abubuwan da ba fili ba ne za ka fito da su ba, za ka je ka yi shi a sai sai mai ilimi wanda zai je sa kunnensa ya maimaita, ya maimaita, in ya ji sai ya ce, "Yeah, it's true." Kaza Sai fara lissafin abubuwan.
Gaskiya ne magana.
To kaga an zo ga wannan kuma ina son
Yanzu ka duba wannan bidiyon kaga bai wannan. In ka duba baiwa gabaki ɗaya akan abin da take magana, akan taimakon juna, ka gane?
Taimakon juna, eh.
Farko na taba sa wani ya ce wai da gwamnati muke, na ce haba, ka ƙara kalla, yana kalla da kanshi ya min bayani.
Yanzu za mu zo- To kana je ko? To za mu zo nan wurin.
Na.
Dama shi dan hip hop an san shi dama da kai sako ne.
Na. Eh, wannan
Asalin ma'ana ta hip hop ma, asalin ta wata hanya ce dama da ake sada sako zuwa dubbannan mutane wanda za su fahimci saƙon ya je jikinsu.
Sosai.
To ka san kai kayi faɗi tashi da sauransu.
Zai.
Sannan mutane kuma sun san cewa irin abubuwan da kai kanka kai wanda suke kallon ka dama tuntuni ba.
Sosai.
A ji nuna nan abubuwan naku da kuke yi, kai ne kake sponsoring ɗin ko bai ko kai ma kana samun kuɗin daga wani wuri ne?
Na. Gaskiya ba na samu komai, ni nake.
Gudun.
Kuma a yanzu akwai abin da na ɗauka wa Kano ma gabaki ɗayan Allah da ina son na yi rijista ta hip hop gabaki ɗaya. Ka san akwai wani abu da yake faruwa gabaki ɗayan mu har kai, ina ga ba mu da yawa wanda muke da bidiyo, saboda yanayin rayuwa in za ka bidiyo da wahala abu, ka gane? Kuma ko da CD haka na audio za ka ga album mutum, ina ga ban fi mu biyar ba har bi ne.
Gabaki ɗaya wanda suke da yawwa.
wanda suke da cikakken
To sai na fito da wani abu, ba ni kaɗai ba, wanda za mu ringa haɗa irin DJ mix ɗin nan, ka gane?
Eh.
In muka haɗa, za mu buga. In muka buga, kowane mutum da waƙarsa a ciki kuma da hotonsa. In na bugo shi akan naira 80 80, zan siyarwa da 'yan sari naira 40 40. Ka gane? Saboda yadda dai mu kai inda muke buƙata. Ka gane abin? Ka ga mun taimaki juna.
Ina zuwa, Na san wannan.
Na.
Akwai magana da kake maganar rijista da kake cewa za ka yi wa Kano rijista. Wannan fa magana da kake cewa za ka yi wa Kano rijista, ka tsaya ka duba ta fa.
Na.
Ba wani wanda zai yi wa Kano rijista. Ka fahimce ni?
Okay, to. Na fahimta, na.
Babu shi. Sai dai ƙungiya.
Ƙungiya, aha.
Ƙungiya ce.
Sorry.
To yau an ka ce ƙungiya ce za ka haɗu.
Ƙungiya zan ce.
Yau wata maybe za a mata rijista.
Rijista, wannan haka ne.
Saboda duk wani mutum ne da zai ce shi zai wa kaza rajista ko?
Sorry, ba Kano ba.
Eh, na fahimce ni ko? Za a zo a samu damuwa. Wani zai cika shi kansa yayi wa rajista a wani abu.
Matsala, gaskiya.
Na san.
In kaina na yau, kaga in kaina zan wa zan ce K Aros zan yi rijista, ka gane?
Ka gani,
Sai na ga a'a, to in ne wa kaina rijista yanzu zaka yi dare ko ka je show kai dare, ka biyo ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 a ce ina shaida ka gane? Baka da ita.
Gaskiya ne.
Wace ƙungiya kake amfani da ita? Babu. Ƙarshe ina ga sai dai ka kwana a kulle kamun a kai da beli da safe, ka gane?
Yanzu dai bari tukuna, za mu je mu dawo tukuna. Masu kallo, za mu dan tafi dan hutu ne, za mu je mu dawo, mun dawo kuma daga nan sai mu dora.
Wata shari'a.
K Aro.
Aha. Wai yau gurin cuta wasu suke gasa.
Kila suna tunanin su sun isa.
Don me za a dinga nuna isa da cuta?
Sai mu tuna musu in sun manta.
Wata shari'a bata ware mu gata kuma ragata shari'a gobe.
Gobe za ta nuna gaskiya ka duk abin da za ka yi kar ka yi cuta.
Da mu da ku da su mu gane wata shari'a. Sai a lahira. Wata shari'a. Mutum ne da mota yana ta tukin ganganci, ba ji ba gani ya je ya buge yaro ƙarami, ya ƙoƙarin ya gudu, ma'aikata suka kama shi. Kai yaron asibiti, shi kai shi kotu. Zan ci gaba labarin a can gaba. Shawarar da zan faɗi da kowa da kowa, talaka da mai kuɗi, muke duk so ku ji ni. Ba muke tunanin rayuwar mu ta duniya, duk abin da muka aikata shi kenan. A ta tabbata dole ne da ke da kai ku amsa duk abin da kuka yi cikin rayuwar ku ta nan. Ni ne dai ke da B da T, ni na faɗi ku mu koma kotu. Can gurin shari'a aka kira mutanen da suna wajen abin ya faru, mutum ɗaya, biyu, uku suka zo suka ce ba su san komai ba. Abin mamaki za ku ji a can gaba. Da an yi magana laifi kowa ya ce babu shi, mai mulki ya ce laifin talaka ne da mai kuɗi, mai kuɗi ya ce laifin talaka ne da mai mulki, shi ma talaka sai ya ce laifin mai mulki ne shi da mai kuɗi. Da waye mai laifin laifin ne laifin ne?
Laifin ne.
Da duk kowa ya gyara laifin shi, rayuwa ta kyau, labarin ko za mu haɗa a can gaba. Saboda me muke son rai a rayuwar mu? Saboda me son kuɗi ya danna gaskiyar mu? Saboda me muke ta cutar na ƙasa da mu? Saboda tunanin mu ba abin da za a yi a nan duniya gare mu, ko saboda muna da wannan da wannan ko wancan da wancan, tuna ba kan mu jeran da ba wannan da wannan ba wancan, sai wata shari'a. Yau wasu su sanya son rai, Rayuwa sai wannan ya cuci wancan, wancan ya cuci wannan, Ubangiji bai yafe haƙƙin wani.
Son rai. Wata shari'a, wata shari'a, wata shari'a.
Sai a lahira.
Wata shari'a, wata shari'a, wata shari'a.
Sai a lahira.
Aiko shari'a sai a kiyama. Burka a ce yau je ka buge wancan, koko a ce yau je ka kashi wancan, to ka kashi ka ɗauke dukiya tashi, ko a daɗe ko a jima kai ma sai ka tafi. In ka je can aiko za ka yi bayani, an naɗa ka kai hukunci, ka buge da zalunci, ka ɗaure wancan domin bai da galiyu, shi ko mai laifi domin yana da gata, ka ce a sake shi, ka manta za ka mutu, za ka je ga Allah kuma za a yi hisabi. Burinka a ɗauke ka dan kai shaidar sirrin kayi nan ta kai ma can akwai hisabi. An baka haƙƙin al'umma domin kai aiki shine kai fuska.
Ubangiji bai yafe haƙƙin
Duk kuɗin ka da mulki ka zaka je ga Allah, dole kai bayani. Burinka a rayuwarka yau ka ci mutunci, kai ke sawa yau a je a ɓadda wancan, ko ka ce yau a je a rufe wancan, domin kana gadara yau kai ke da iko.
A'a, tunan Allah shi ke da iko.
In ka je kiyama aiko zaka yi bayani. Ba shi da aikin yi sai ya ɓadda yan al'umma, domin yana gadara shi bai da kowa. Ya manta za ya mutu, za ya je ga Allah, in ya je lahira za a yi hisabi. Ubangiji bai yafe haƙƙin wani.
Wata shari'a sai a lahira.
Suko suwa na burin su a rayuwa ba su da aiki sai haddasa fitina. Kar ku manta da cewa in an je lahira akwai wata shari'a.
Kuma koma kotu, can gurin shari'a aka ba su kuɗi suka yi shaidar zir, suka fito daga kotun, kuɗin da aka ba su aka ƙwace, aka ƙwace. Yau wasu su sanya son rai, Rayuwa sai wannan ya cuci wancan, wancan ya cuci wannan, Ubangiji bai yafe haƙƙin wani.
Son rai. Wata shari'a, wata shari'a, wata shari'a.
Sai a lahira.
Wata shari'a, wata shari'a, wata shari'a.
Sai a lahira.
Wata shari'a, wata shari'a, wata shari'a.
Sai a lahira. Kaji idan na yo
Ni na kan kasa gane me ke sa haka, daga ina.
To, a barka mu dawa daga dan hutun da rabin lokacin da muke tare da kai a ji. Mun ji maganan wannan bidiyon, tunda dai ba nuna shi zamu yi ba. Amma dai akwai dan still pictures kenan ko?
Gaskiya ne.
Eh, wanda na san za mu gani ko?
Sosai.
Da sauransu, kuma su kansu za su iya nuna mana inda abin da ita kanta waƙar da muke magana take nufi da sauransu. Yau.
Su so su gamu duka amanta da sauƙi da matsi, wata ran duniya labari. Wata ran duniya labari.
Okay, so aji tunda dai mun dan dawo ba, shine ka san ɗazu kana ta maganan rijista rijista, ina gaya maka dai ba rijista za ka yi mata ba da sauransu ba.
Zahiri.
Eh, wani irin rijista kake nufi tukuna?
A na ba rijista ba, union, ka gane?
Yawwa.
Irin kamar zan bada, yawwa, zan bada wani gudunmuwa haka.
Ƙungiya.
Ka gane, tunda zaka ga ko a irin state state namu haka da sauransu, zaka ga mutane suna da ƙungiyoyi haka. Kowane mutane zaka same su da ƙungiyoyi. To maimakon a'a ce wane ka kaza, wane ka kaza, zaka iya cewa kai ka bada gudunmuwar kaza, kai ma ka, to irin wannan abin haka.
Gaskiya ne.
Yawwa.
So zaka bada gudunmuwa kenan. Sai kuma magana shi wannan mix din ba, non stop, akwai non stop din da ka kawo mun ma.
Zan bada gudunmuwa. Na.
A cikin sa kace inji kace an yi mixing ma da Young Alhaji, amma ba ta ciki dan ban ji.
Tana ciki.
Ba ta ciki. Na yi playing tun da har Z.
Tana ciki.
To, Eh, ina zuwa, me na ji shi.
Tana ciki, kai ne baka ji ba. Na.
Na ji shi, na yi playing din shi sai ba. Yawa, sai dai ko na farko ne.
To ka san guda biyu aka yi.
Amma dai wannan dai da aka gama wanda ka bani.
Guda biyu aka yi, wannan na farkon ba mu yi amfani da shi ba.
Yawwa, to amma wannan na biyun dai baya ciki na DJ 45 dan na ji shi daga ciki.
DJ 45 To bari zan baka shi yanzu nan.
Yau to ina za abin da nake so mu je, menene amfanin wannan? Mun jima mana cewa za mu fara non stop music da dama, mun yi maganganu da mutane ma da dama da sauransu.
Na.
Har da shi kansa ma DJ wannan na cikin Sabon Gari.
DJ Minister.
Minister, do we talks, akwai mutane da na ba su shawarwari ma da dama a samu wanda zai fara yin CD non stop na waƙoƙin 'yan arewa gabaki ɗayansu. Wannan tana shigowa don shi non stop ɗin, abin da mutane zan so masu gane, don wani bai gane abin da ake cewa non stop ba.
Sosai kuwa.
Non stop waƙoƙi ne wanda DJ yake mixing, in yi mixing ɗinsu, wannan tana tafiya kafin wannan ta ƙare, wata ta hau.
Ta ƙare. Wata ta shigo, tabbas.
Wata ana ji kawai za a ta dansuwa ne, party ne kawai za a ta yi ba tsayawa.
Wannan haka.
Ko ba ka bane?
Na.
To wani mai amfanin sa kai a tanak, saboda na faɗi waɗansu abubuwa da mutane za su har na zo ma muka taɓa magana da ku ba.
Eh, tabbas.
Yanzu so nake kuma kai wa mutane bayanin cewa amfanin wannan abin.
Amfanin wannan shine zaka ga mafi akasarin mawaƙan wani in yayi waƙa shi, ka gane, gashi waƙar ta yi daɗi, zai kai gidan rediyo, wani kuma gidan rediyon ma ba zai kai ba. Kuma wani in ya kai ta gidan rediyo, yawan an sa, gobe an sa, daga lokacin ya wuce shi kenan, an daina jin waƙar. Kuma wani wajen zaka ga mutum zai iya, akwai inda zaka iya, mutum zai iya ciro waƙa, ka san mutane kala kala ne, wani bai san yaya zai ciro waƙa da kanet ba, ka gane? To wannan abin zai taimaka. Kuma ka duba ka ga kai kanka, na san yanzu kana da waƙoƙin shekara 20 ma, ba na 10 ba, ka gane? Akwai CD ko?
Akwai CD.
To mu mafi akasari zaka ga CD yana gagaran har gobe. Kamar magana da nema a baya, wayanda suke da CD ba a da yawa. To wannan abin zai taimaka, dan yanzu magana da nake maka, in ka ji yanda cikin gari ake jin wannan, za ka yi mamaki. Mafi akasari mutane ba su san wa'insu waƙoƙin ba sai ta wannan abin. Ka ga an samu wani ci gaba.
Eh, to abin da nake eh, ka gane, ci gaba ne.
Na.
Artist din su kun yi da su ne, in aka je aka buga wannan CD din, za a dinga ba su wani abu?
Na. A'a.
Okay.
Ka da ni hanya. Yanzu ka duba, kana shige shi, ko ba haka ba?
Eh.
In ka je Lagos, ka je Alaba, ka ga waƙa ɗaya za ka bayar, sai ka dire ₦50,000 sannan za a sa maka a wannan.
A cikin non stop.
Eh, waƙar ka ne fa.
Eh, gaskiya
Ka gane, sai ka dire wannan kuɗin fa sannan za a sa maka.
Gaskiya ne.
Maimakon kai da kake magana kai za a baiwa aha.
Saboda za a tallata ka ne,
To mu kuma ka auna ka ga.
To amma ka san wani abin da ke faruwa ne, ka san wani shi a Lagos ka ci.
Na. Eh.
Wani shi a nan wurin kawai waƙarsa tana fito cikin nan ya ce shi bai yarda ba.
Sai an biya.
Eh, to in ya ce bai ba, kaman kafin ku fara wannan abu kun tanaji wani mataki.
Maganar da ka faɗa.
Eh, ka san kafin ku yi, na ba ku shawarwari.
duk wanda za mu sa waƙa shi, ka gane, sai mun gaya mushi.
Eh, na ba ku shawarwari da dama.
Kuma har da na'am.
Ga abin da za ku je ku na ce da kai a yi written agreement. Taimaka maka zan yi.
Amma kar ka ga CD ɗin irin ya tafi ko ina da ko ina, ka zo ka ce ko a zo a baka wani percentage da sauransu.
Zahiri. Don haka ma muka yi iya mu iya Kano yanzu muka soma abu. Kawai iya 'yan Kano. Kuma a haka yanzu in ka ga yadda mutane suke lodo waƙoƙinsu, saboda abu ne in ka tsaya kai tunani, abu ne na ci gaba wanda ba mu taɓa samu ba.
Gaskiya ne.
Tun da aka soma waƙa ba a taɓa yi a Kano.
To yanzu abin da nake so mu je da kai guda ɗaya ba aji.
banda yanzu. Na.
Waɗannan da abubuwan da kake, kana wani aiki ne?
Ina yi, amma na aiki ai ba zai yi.
Wane ne sana'a ka?
Sola ne sana'a.
Ok, sola.
Eh.
Da ake hada haka na wuta da sauransu, da dama mu 'yan Najeriya akwai dabaru.
Shine sana'a.
Eh, wutan ma dai sai da hali yayi, ko ba haka bane?
Zahiri.
Amma zan na fara samun wuta da nake dan gani ai kamar misali.
Amma duk da haka
So watan sola din shine aikin ka?
Shine sana'a.
Yanzu mutum yana buƙata kawai zai kira ka, sai ka je ka hada mushi.
Zai gaya min, zan gaya mishi ga abubuwan da za a
Eh, shi aikin solan a ina ka je ka koye shi?
Aikin sola? Gaskiya na jima, don akalla ina ga na fi shekara 10. Akwai wani mutumi a unguwanmu, kusan ma uba yake ne a tattare da mu haka. Sannan akwai wani a nan Ƙofar Ruwa, kusan duk garin nan shi ya soma.
Gaskiya ne.
Za ka ga an rubuta gas sola da ka tsallake haka. Shi ma mun taɓa zuwa.
Eh, Bahaushe ne ko yare ne?
Bahaushe Bahaushe ne.
Okay.
Dan haka in aiki ya samu da zai ja mu Abuja da sauransu shekaru da to duk a haka ka san abin da kake yau da gobe, yau da gobe, kawai sai ka tsinci kanka kai ma ka iya shi.
Ok, kuma ka san gaskiya wannan wata sana'a ce mai kyau da mutane suke samu a cikinsa.
Sosai, Zahiri.
So aikin sola kenan hake yi.
Tunda gaskiya duk ta nan muke samun damar da muke da muke yin wasu abubuwa.
Gaskiya ne. Eh, amma ka taɓa yin wata waƙa da take magana akan sana'a haka da sauransu?
Ga ta nan ma yanzu ina ganin da bidiyon aikin ma, bidiyon ta ake ma nan da dan wani lokaci za ta fito. Shine ake a kwana a tashi, wata ran yaro zai zama babba.
Eh, wata ran yaro zai zama babba.
A kwana a tashi mai haƙuri yana tare da riba.
Gaskiya. To aji, Daga lokacin da kuka fara ɗin nan ba za ka iya yi min bayani akan ci gaban da har samu daga wanda da wancan lokacin da kuma wannan da ka dawo kai kaɗai din?
Shi ke riba. Gaskiya tun da nake, Alaji, ban taɓa ganin, ban taɓa samun ci gaba ma ni kamar wannan lokacin. Ka san abin da ake faɗa, komai lokaci ne. Wata waƙan mu da Zango da ake faɗan komai lokaci.
Komai lokaci.
To wannan lokacin shine nake ganin lokacin ya, saboda a kullun zaka ji waya da kuma addu'a da mutane za su, Allah ya yi maka kaza, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya ƙara ma kaza. Walla kullun ne a yanzu ga show zaka ji an gayyace. Yanzu ka duba, shekaran jiya na dawo daga Bauchi, show ɗin da na tafi. To haka yanzu ina ga a wannan satin akwai show ya kai guda biyar ko shida.
Gaskiya ne.
Wallahi. wani ma ba Wanda ma zan je a yanzu nan
Wanda duk ka je sauransu? To yanzu waƙoƙinka na yanzu ka yi featuring ɗin waɗansu mutane ne?
Ina kan yi ma a yanzu.
Eh, da suwa da suwa ka featuring?
Yanzu wannan wanda ya fita, akwai wani yaro Winsi da na featuring ɗin shi. Ba Zagi kuma ni da BOC ne. Akwai wanda zamu yi da classes na, ina tunanin a dai yanda nake tunanin Kano nake son na kawo aikin. To akwai wanda su kuma suke cewa sun fi so a yi a Lagos. Ni kuma abin da yasa nake so na kawo shi Kano, Kano muna da location. Duk irin location ɗin da kake so, insha Allah za ka same shi.
Ka san abin da nake so mutane su gane?
Na.
Shi fa location ɗin fa, ka san a ina ake samun location ne?
Na.
Location fa a music ɗin da aka gama.
ake samu. To ni ma
Director ne kuma ke tunani abin da nake so mutane su dinga gane.
Wannan haka magana ka haka yake.
Artist ba ruwan shi da wannan.
Eh, ba ruwan
Ya daina tunanin cewa wai shi kawai nasa clue ne zai ba ka san kafin no, ina zuwa, ina zuwa, kafin a je ga bidiyo.
Amma akwai wani abu ka gane da yake faruwa. Na.
Kai zaka je ka samu director ne, ga waƙa ta, ga abin da take nufi.
Na.
Na zo in gaya maka, ka nema mun concept, ka nema mun kaza. Shi director da tambaye ka, kai a zuciyarka ga abin da ka take, menene kake so ka faɗa a cikin waƙa?
Ka zo da magana.
Eh, ka fahimce ni ko?
Na.
Eh, in aka zo da wannan, shi kuma zai faɗa, eh, ni ga abin da nake so, zai ci. To shi kuma director sai ya amfani da wannan. Amma ba wai kafin waƙar ba fa sai a ce kawai location ɗin kawai wuri kaza ba, waye wuri no, ba a yin wannan abin.
Bari na gaya ma wani abu.
In kun gama waƙa ko ku ba wa director damarsa.
Director.
Wanda
Kowane mutum, Alaji, akwai yanayinsa. Akwai mutumin da kawai zai zauna ya rubuta, wani ma ba sai ya rubuta ma ba, zai shiga studio kawai ya dora maka.
Ya dora maka ita.
Aha, ni kuma duk sanda zan rubuta maka waƙa ko ina rubuta, ina script ɗinta. Duk yayin da zan rubuta maka misali waƙa ko ɗango ɗaya ne, ina rubuta ina ganin location ɗin, ga yanda abin zai faru.
Gaskiya ne. To kai kai ina zuwa, kai wani abu na director ne?
Da haka za ka
Ka taɓa zuwa wani course haka na directing?
Ban taɓa zuwa ba. Ban taɓa. Ina mutumin da ya haɗa jirgi a garin nan, ina ga ya kai mutum uku. Kaga bai taɓa karatu, bai taɓa zama ba a makaranta. Kaga in ka wannan yawwa, Allah mu Allah ya nema mana wani abu.
So kai basirar ka dai dai kana yi Gaskiya ne.
Ka gane? Za in ka duba kusan duk mutumin da yake ɗan Kano, zai wahala ka ga bai iya wasu abubuwa ba. Yanzu na gaya ma wani labari sai kai dariya. Ka san na taɓa creating ɗin heater da dutsen guga? Ina telefon landline na taɓa mai da shi TV. Wallahi Alaji.
Duk kamar su.
Na mai da shi TV wallahi.
Yanzu dai za mu ɗan tafi ɗan hutu tukunan, mun je mun dawo dai za mu zo kuma sai mu ci gaba da kai, ko ba ka wani?
Gaskiya.
Yawa, to yayi kyau.
Allah ya yi mana baiwa da yawa, Allah ya yi mana baiwa a garin ga ni'imomi kala-kala, ga masu kuɗin, ga masu arzikin, a hakan wasu ke kwana da yin wasu masu kuɗin ne ba su tausayi. An je neman taimako gunsu, nan gun za ku ga ɓacin rai, suna mazurai da zara ido, suna faɗin sun sha wuya, sun tara kuɗinsu cikin wahala. Don haka sai dai ku yi haƙuri, ku je ku nema ko ka samu. Kai ka ji babban al'amari, su babu ruwansu da yin wasu. Ai dole ku ɓarna ta yi yawa, sata ta yawaita a ko'ina, sata ta bar kan dukiya yau, sata ta bar kan dukiya, sata ta koma kan abinci.
All we need is one love. All we need is one love. Steady grind for a brother. Keep it real for a brother. What goes around must come around. So steady on the ground. Allah ya mana baiwa. Allah ya mana baiwa. Allah ya mana baiwa. See the blessing come my way. Allah ya mana baiwa. Allah ya mana baiwa. Allah ya mana baiwa. Kuma wasu ke kwana da yunwa.
Akwai wasu masu ku arziki, ai suna nan ko a cikin garinmu, aikinsu a kullum ne ciyarwa, su kai makaranta har asibiti, sannan su raba bayan Allah. Wallahi ka je ƙofar gidansu tun safe mutane har dare abinci suke karɓa kala-kala. Wannan shine arziki duniya har kwa da lahira. In kuka duba gefensu, akwai wasu masu kuɗi da yawa, jikan jikansu ku bai talauci, amma ciyarwa ta gagara. Sun manta yau ina abokansu sun mutu sun bar dukiya da kuɗi da abinci da sutura, wasu ma a ciki sun funfuna. To mene amfanin hakan? Wannan shine da na sani.
Allah ya mana baiwa. Allah ya mana baiwa. Allah ya mana baiwa. See the blessing come my way.
Ina tafiya gefen gari, na hangi wani ya saci biredi, an ɗauko masa ɗan sanda. Ɗan sandan ko mutumin kirki, ya ba da kuɗi a karɓo mai lemon kwalba kwalba guda. A take a nan ko ya shanye su. Ɗan sandan nan ko ya ce a saka wannan, aikuwa yunwa ce, yunwa ce, wannan aikuwa yunwa ce.
Ok, to aji mun je a mun dan dawo, tunda da dama na san dai shirin ya fara zuwa a ƙarshe. So kai dai watan kai dai hustler ne kai, duk ka dan iya waɗannan abubuwan naka da sauransu.
Zahiri.
To amma ka san shi musical video da muke cewa international standard. In ka tuna fa arewa da can lokacin da muka fara waɗannan hip hop din, bidiyon ma kowanne muke karɓa.
Sosai kuwa.
Mene yasa muke wannan? A taimakawa waɗanda mutane har su fara ganin amfanin abin. So to yanzu mun wuce wannan level ɗin.
Wannan haka.
In bidiyo bai kai international standard ba, wanda ƙwararru suke aiki, ba za ma iya kallon shi a cikin shirin hip hop ba.
Zahiri.
Saboda an wuce, duk duniya ake kallon mu.
Wannan haka.
To ka san director, kullum ina faɗa, yara su je su samu director. In kai ba director ba ne na bidiyo, Kar ka je kawai, ka dai je ka bawa director idea ka.
Kada kai. Eh, wannan maganar ka mai kyau ne.
Ka gane? Saboda in an gama aikin sai aikin ya fito, amma kai kaɗai ka zo ka cushe ka ce Ka gane,
Ba zai, ai bari na gaya maka ma, ba ma zai yiwu ba, Alhaji, ka ce kai ne director kuma kai fa za ka shiga ciki fa. Abin da nake nuna maka, ka gane, yayin da kake wannan kai script ɗin kayan ka ko ka wannan ɗin ga yanda za ka yi abin ka, to fa dole da director a wajen. Za dai ka gaya mai kai ga yanda kai, ga yanda kai, shi ma zai ƙara idea shi a kai.
Saboda ka san matsalar ne da muke samu da shi ne, yara na gaya maka suna bidiyo, abin da yake cikin bidiyon fa bai yi kama da abin da suke faɗa ba.
Ka gane? Wannan haka yake.
Ita waƙar tana yin can daban, shi message ɗin shi bidiyon yayin daban. To kaga wannan ai shirme ne.
Akwai matsala. Wannan an gani ma zagin mu za a yi.
Abin da kuma muke so kenan a So kai dai a yanzu dai na ga alama ka nuna min ka samu ci gaba daga wannan lokutan yawa har zuwa yanzu.
Wallahi na ɗari bisa ɗari kuwa. Sosai. Tunda yanzu in ka duba ayyuka na yanzu, ka ɗauko na da, sai ka ga da bambanci.
Gaskiya.
Ka gane?
Eh.
Sosai kam.
So yanzu kana shirin sakin wani album ɗin ne?
Eh, ina shiri.
Wannan naka ne, kai kaɗai ko a
Wanda ni kaɗai ne za yi, amma ayyukan ake.
Gaskiya ne. To yanzu kamar misalai kuma irin kamar waɗanda suke tasowa kuma su fa, irin waɗanda duk ba su san waɗannan abubuwan da muka tattauna cikin su ba.
Sosai. Duk sanda muka zauna Duk sanda muka zauna a studio, tunda zaka ga yawanci baki haka da yara daga na cikin gari haka, kusan da yamma zuwa da magariba duk ana halattuwa a wajen, a nan zuwa da haka da sauransu.
Da waɗannan shawarwari da zaka ba su.
To a nan ana tattauna menene matsala, matsala kaza ita ce matsala kaza, tunda da kamar maganar mu ta ɗazu, zaka ga kawai mutum yana waƙa yanda ya ga dama. To a yanzu wannan abin da muka gaya maka, Wannan DJ Mix ɗin da muka waƙarka in ba ta da kyau ba za mu sa ba, da wajewa in ba ma'ana ba za mu sa ba, inda ba a waƙarka ba za mu saka ba. To yanzu dole muka samu wannan damar, ka gane, ta dole mutum zai gyara, ba ma sai an ce ma je ka gyara ba. Kai da kanka, saboda me? Kana son ka ji waƙa ka ta shiga wannan gun.
Gaskiya ne.
Ka gane?
To, na fahimci.
Kuma a kullum shawarar da muke bai mutane, kaga, da sauransu, ka yi abin da za ka zauna a gidanku ka kalla, ka yi abin da in 'ya'yanka suka taso, ka gane, in suka kalla za su ji daɗi. Ba ka yi abin da in ɗanka ya fito a ce ai babansa ne ya yi abu kaza. Ka gane? Ka ga wannan ai ina ba daɗi.
Yanzu Yanzu a nan wurin, kasan tun da muke ɗan gidan nan fa, mutane ba su ɗan ankara ba cewa kana da iyali ko baka da iyali dai ba sani.
Gaskiya ne.
Yau ba kasuwa zan kashe maka ba, kana da iyali ne?
Wannan Ya to ai kasuwa yanzu wajen ɗa namiji, bari na gaya ma, amma fa ku yi haƙuri, kar ku ce ko na wannan ɗin.
Yanzu ai ka san Eh, waɗansu artist ɗin ba su artist na da family. A sai su ce a ai ko a aje wannan tambayar.
Kai, ba zai Ina da aure saboda yanayin rayuwa.
Kana da 'ya'ya ko?
‘'Ya'yana biyu.
Ok, 'ya'yanka biyu.
Da akwai Ahmadu da Muhammadu.
Gaskiya ne.
Su biyu ne ‘'ya'yana.
Yasa na su biyu, kuma mataka guda ɗaya.
Matana ɗaya.
Yau ka je kai hozin ɗinka ka kai gida, ko ba ka bane?
Wannan haka Sosai.
Yau da sauran to. Yanzu zan so irin ka musu sallama ne da fans ɗinka da suka kalli wannan shirin.
Ai ba abin da zan ce, ka gane.
Zan so kai musu magana kaɗan sa su farin ciki su ma su san cewa ba ka damu da su.
Wannan. Sosai kuwa.
Yawa.
A kullum duk sanda na fito, kaga, tun daga ƙofar gida zuwa har na je inda zan je, wallahi cikin farin ciki nake saboda yanayin mutane. Wannan wani ma zai nuna ya san ka, ka gane, to dole kai ma zaka nuna ka san shi a zuwan ka, zaka ma ɗauko mai irin labarin da ka gane, labarin kanzan kurege ake cewa ai kaza da kaza da sauransu haka. To irin wannan kuma da yanda mutane da yanda ake kuke nuna soyayya, ka gane, a ko da yaushe haka, ina jin daɗin wannan abin. Ba abin da zan ce sai dai godiya, kuma Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya muku bukatunku da abin da kuke nema.
Gaskiya. To yanzu dai masu kallo da kun ganda muka zo ƙarshe dai, muka je muka kalli a watan a ainihin shi Alhaji na K Aros, kuma gashi wannan shirin namu dai ya zo ƙarshe, sai kuma a sati na gaba. Kuma da na san da fatan dai kun ji daɗi, domin da fa K Aros ɗin suna da yawa ne, amma yau fa mun zo mun fayyace muku da kun ga cewa fa K Aros ɗin fa ya dawo fa mutum ɗaya ne, kuma shi ke dan ragowan ina ga sun sare akan hanya, waɗansu kuma sun haƙura, amma dai shi dai fa Haji fa bai haƙura ba, kuma yana nan ana ta damawa da shi har ya kawo ga wannan matsayin. To kada ya kuma tare suna Amin Abu Umar, aka Naomi G, aka the House of Rapper, aka the House of Hip Hop Ambassador, aka kai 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 kai.
Wannan aikuwa yunwa ce, yunwa ce, wannan aikuwa yunwa ce, yunwa ce.
All we need is one love. All we need is one love. Steady grind for a brother. Keep it real for a brother. What goes around must come around. So steady on the ground. Allah ya mana baiwa. Allah ya mana baiwa. Allah ya mana baiwa. See the blessing come my way. Allah ya mana baiwa.